A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah, bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al aliyyul azim. Yau muna ɗauke ne da raddi zuwa ga ɗaya daga cikin malaman salafiya wadda ake kira da Barista Ishaq. Kamar yadda muka saba, za mu danna shi ku ji bayan ya yi suka zuwa ga Tijjaniya da Ƙadiriya, sai ya rufe da mu 'yan Shi'a gun da yake zarginmu ko tuhumarmu da cewa wai 'yan Shi'a sun gina aƙidunsu ne akan sukar Alƙur'ani da kuma wai cin mutuncin sahabbai. Ya ce wani lokaci ma har da taɓa kima da darajar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda za mu danna shi ku ji shi.
'Yan Ƙadiriya suna biɗa, in sun yi musu sai zuwa musu bayanin biɗa'ar da suke yi. 'Yan Tijjaniya sun gina addininsu akan biɗa. Masussuka ya gina addininsa akan ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cin mutuncin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. 'Yan Shi'a sun gina addininsu akan suka Alƙur'ani da cin mutuncin sahabbai, wani a wani lokacin ma har da taɓa kima da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To da farko waɗannan abubuwa uku da ka zarge mu da su, sukan Ƙur'ani da cin mutuncin sahabbai da taɓa daraja ko kimar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai mu ce da'awa kai, albayyinatu alal mudda'i, kawo hujja da dalili yana kan wanda yayi da'awa ne, wal yaminu ala man ankara, rantsuwa yana kan wanda yayi inkari. To mu muna tabbatar ma da cewa zo ka baje kolin hujjoji da kake tsammanin kana da su, mu ma kuma mu zo mu baje namu. Na yi ma alkawari idan har ka iya ka kawo dalili ɗaya da yake tabbatar da wannan da'awa da kai guda uku, to ni kuma zan kawo ma dalilai uku aƙalla da suke tabbatar da hakan a cikin naka littafin. Misali, idan ka kawo hadisi ɗaya mai rauni daga cikin littafinmu na Shi'a da yake nuna cewa an soki Ƙur'ani, to ni kuma zan kawo maka hadisai ingantattu guda uku daga littattafanka da suke tabbatar da wannan abun. Sannan idan ka kawo mun hadisi ɗaya daga cikin littattafanmu mai rauni da yake suka ne ga sahabbai, ni kuma zan kawo maka ingantattun hadisai guda uku daga cikin littattafanka waɗanda suka ne ko cin mutunci ne na sahabbai. Sannan idan ka kawo min hadisi ɗaya da yake nuna an ci mutuncin manzo, kuma hadisin daga cikin littattafanmu, to ni kuma zan kawo maka hadisai aƙalla uku da suke nuna cin mutuncin manzo daga cikin littattafanku, kuma hadisan ingantattu. Kenan ya zuwa yanzu zan iya cewa na ma baka goron gayya, ko ma in ce ina ƙalubalantar ka, ka zo mu zauna ka tabbatar da wannan da'awa da kai, ni kuma in kore wannan da'awa da kai. Ba kawai korewa ba, zan tabbatar da cewa abin da ka zarge mu da shi, kai ne ka cancanci a zarge ka da shi. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Alaika azima, kuma ya kasance falalar Allah a kanka mai girma ne. Wa kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah shine al'azimu, da ya tashi don ya nuna maka falalar Annabi Muhammadu da darajarsa da martabansa na da girma, sai ya sifanta wannan falalan da darajar da ɗaukakan na manzon rahama da ɗaya daga cikin sunayensa, shine Azimu wa kana fadlullahi alayka azima. Sannan a wani wuri kuma yake cewa innaka la'ala khulqin azim, lallai kai kana saman ala. Ala na daga cikin kalmomi da ke nuna istila'i, wato ɗoruwa a saman abu. Wa innaka, kun ga inna ta zo, ga kaful mukhataba ta zo, innaka lallai kai mene, la'ala kana kan hulkin wata ɗabi'a azim mai girma. Wannan lamun suna kiranta da lamul muzahlaka saboda taukidi akan taukidi akan taukidi. Inna harfin nasbi wa taukidi ko harafi ne na nasaba kuma tana daɗa tabbatar da abu ne. Ku lura inda Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ma annabi kana kan ɗabi'a mai kyau, to mun san gaskiya ne ya faɗa. To amma da ya tashi sai amfani da kalmar lallai kai kana kan ɗabi'u masu girma. Wannan yana nuna mana manzon rahama dukkan abu mai girma, dukkan abu mai falala ka samu dama ka ɗora masa, kuma dukkan abu wadda babu falala ko daraja ka samu ka ture masa. Babu ma yadda za a yi hadisi ya inganta alhali hadisin yana nuna wata tawaya ko wani nakasa a tattare da manzon rahama alaihi salatu wassalam. Domin me wannan hadisin ai bai kamata ya ci karo da ayan wa innaka la'ala khulqin azim ba. An tambayi uwar muminai Aisha cewa menene ɗabi'un manzon rahama, tace kana khulquhul Qur'an, tace ya kasance ɗabi'unsa alƙur'ani ne. Idan ka duba ƙur'ani kaga akwai kuskure, to ka samu dama ka jingina ma annabi kuskure. Amma idan har a ƙur'ani babu kuskure, to annabi ma baya kuskure. Idan har ƙur'ani ya cika tam maƙil fal, wayannan su ne kalmomin mubalaga wurin nuna abu ya cika ko maƙil fal tam, wayannan suna daga cikin adawat da suke nuna mubalaga na cika abu. To manzan Allah insanul kamil ne, cikakken ɗan adam ne. Yadda Allah yake so ɗan adam ya kai, to manzan Allah ya kai. Sai Allah ya turo manzan Allah da waɗannan cikakkun kyawawan ɗabi'u saboda sauran bayin Allah su kwaikwayi wannan ɗabi'un manzan Allah. Daga cikin wasu ayoyi da suke nuna ma annabi baya yi ba daidai.